Azzakarinka ya kusa mutuwa idan ka ganka da ɗaya daga cikin wayannan abubuwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, ina marabtar 'yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mikassan TV. Idan wannan shine karanka na farko da ka shigo, kar ka manta ka danna subscribing, kai following ɗinmu. Kamar yadda na riga na ce, zan ambaci abubuwa wanda idan ka ganka da su, to alama ne na cewa azzakarinka ya kusa mutuwa. Abu na farko, ko mu ce alama na farko, shine ka fara ganin fitar farin ruwa daga gabanka. Abu na biyu shine ka fara ganin ƙuraje a kan azzakarinka ko a gefen azzakarinka, farare ne ko jajaye ko ma dai wanne kala ne. Abu na uku shine mutum ya ga yana saurin kawowa. Wani ana cikin wasa sai ya kawo, wani da zarar an fara jima'i minti 1, minti 2 sai ya kawo. Abu na huɗu, ko mu ce alama na huɗu, wannan idan ka ganka da shi azzakarinka ya kusan mutuwa, shine mutum ya kasance baya samar da kuzari mai ƙarfi, wato gabansa baya da ƙarfi. Alama na biyar shine mutum ya kasance baya jin sha'awa, baya jin sha'awa, sai ya zamanto ga abu wanda ya kamata a matsayinsa na ɗa namiji sha'awarsa ta motsu, amma sai sha'awar bata motsu ba. Wani alama ne na cewa zakarinka ya kusa mutuwa. Alama na shida wanda idan ka ganka da shi alama ne na cewa gabanka ya kusa mutuwa shine kasance kana jin ƙaiƙayi a gabanka. Ya kasance kana jin ƙaiƙayi a gabanka. Alama na bakwai wanda idan ka ganka da shi, ka ganka da shi alama ne na cewa gabanka ya kusa mutuwa, shine kasance mutum yana ganin yana da matsaloli wanda suke shafi musamman ƙodarsa. Sai ka ga mutum yana yin fitsari yellow ko brown, wanda alama ne na cewa ƙodarsa ta ɗau zafi, ko kuma ka ga mutum yana yin fitsari fari tas, alama na cewa ƙodarsa ta ɗau sanyi. To wannan kar mutum ya sake ya yi wasa da shi. Alama na takwas wanda idan ka ganka da shi alama ne na cewa gabanka ya kusa mutuwa shine kasance mutum yana yin fitsari yana jin zafi. Alama na takwas shine mutum ya kasance yana idan ya je yin inzalin yana fitar, idan ya zo maniyinsa ya zo fita, sai ya kasance jini ya biyo cikin maniyin. So shi ma alama ne cewa gabanka yana fuskantar wasu matsaloli wanda idan baka ɗauki mataki ba za ka iya samun matsala. Alama na tara wanda idan ka ganka da shi alama ne na cewa gabanka ya kusa samun matsala shine ya kasance ka ga gaban naka yana ƙanƙancewa, yana komawa kamar na ƙaramin yaro. To wannan idan ka ganka da shi an kusa a ɗaura maka zani. So wanne dalilai ne yake sa abubuwan nan suke faruwa da gaban mutum? Akwai wasu alamomi da yawa, amma a yanzu ina jin na ɗauke wuta, abubuwan da suka zo min kenan. Amma bari mu ce wani abu dangane da abubuwan da za su sa shi kuma ka ga gabanka yana samun matsala. Daga ciki akwai cututtuka wanda suke da alaƙa da zuciya, kamar hawan jini, kamar saukan jini, kamar damuwa, kamar ita ciwon zuciyar a karan kanta. So daga ciki akwai wanda kuma suke da alaƙa da ƙwaƙwalwa. Mutum yana ta saƙe-saƙe, mutum baya samun hutu, mutum baya samun isasshen bacci. Haka daga ciki akwai wanda suke da alaƙa da ƙoda, kamar yadda muka ambata a baya. Ƙodar taka ta ɗau zafi ne, ƙodar taka ta ɗau sanyi ne, ƙodar taka ta samu ƙanƙancewa ne, ƙodar taka ta kumbura ne, ƙodar taka ta samu daji ne, ko magudanan ƙodar taka akwai abin da ya toshe wanda ƙodar taka ba ta samu ta yi aiki yanda ya kamata. Duka wannan zai iya ba ma ɗa namiji matsala a abin da ya shafi kuzari, inzali da sauransu. So akwai matsala shi kuma wanda yake da alaƙa shi ma da hanta. So da yawa mutum wanda yake da hepatitis, ya hepatitis, za ka same shi zai iya kamuwa shi ma da ciwo wanda suke na ainihin mazakuta, wanda kuma ba zai samu isasshen abin da yake nema ba har sai idan ya sha maganin hepatitis ɗin nan. Haka mai ciwon ƙoda, ka daina asaran kuɗinka abin da ya shafi maganin gaba.
Abin da ya kamata ka nema shine maganin ƙodan naka. Idan ka yi amfani da maganin ƙodan, cikin taimakon Allah sai ka ga gaban naka ya dawo, ka samu abin da ake nema. Haka wasu kuma abin da yake sa musu rashin matsaloli a gaban shine ciwo kamar ciwon siga. Wannan yana taka rawa sosai, musamman a wurin mutane wanda suka wuce shekara 40. Kar ku manta kuna tare da mu a Mikasan TV tare da kuma Dr. Mika'il, kamar yadda ake ce mun ɗan baiwa. So kuna tare da ni, kar ku manta ku danna subscribing, ku liking, ku sharing, ku comment. Muna ci gaba da koro bayani daga cikin dalilan da suke sa gaban mutum ya kasance ya samu matsala, gaban mutum ya kasance yana gab da mutuwa. Idan har kana da wani ciwo a cikin wayannan abubuwan da muka ambata, wanda su ne suna iya sa gaban naka ya kankance, kana iya neman mu a lambar waya wanda yake gabanka, mu baka shawarwari na yanda za ka dawo da lafiyar naka ko da ta hanyar abinci ne. Sa'annan kuma idan kana buƙatar magani musamman wanda muka haɗa, to shi ma mutum yana iya garzayowa ko ya kwaɗa mana kira a lambar waya wanda take gaban shi. Naku har kullum Dr. Mika'il ɗan baiwa, Alhakim Mika'il Hassan. Mun gode.